Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Jama'a, kamar yadda muke ta gabatar da karatuttuka da suke da alaka da magunguna da cututtuka da yadda ake karya sihiri, yadda ake karya ko a kori duk wani abu da yake da alaka da turan mayu, da kuma abin da yake da alaka da kaman irsal hatif wanda yake dan aike na aljani ko jinnu wanda yake shayaɗinu ne mai zalunta mutane, da duk wani abu da yake da alaka da cutar da dan adam ko wata cuta da take jikin dan adam. To alhamdulillah, yau ma kaman kowane lokaci mun dawo, za mu ci gaba da bayani akan wannan. A ci gaba da kallon tashar mu mai suna Magani Media TV, kuma a yi mana subscribe a wannan tasha. Allah maɗaukin sarki yana bayani wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shafa'un wa rahmatun lil mu'minin. Muna saukawa daga Alqur'ani abinda a ciki akwai waraka. Sannan bayan wannan, Allah maɗaukin sarki yana bayani cewa wa ma zara'atun a watan Allah maɗaukin sarki yana cewa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tasimun yunbitu lakum bihi zar'u waz-zaytuna wan nakhila wan a'naba wa min kulli samarat inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah maɗaukin sarki yana yin bayani akan tsirrai da kuma itatuwa da fa'idojinsu. Idan mutum ya duba tafsirai na Ɗabari, Sa'adi, Bagawi, Tariri, Aisarar Tafasir, Zamakhshari, Kashafi da sauransu, a ƙarƙashin wannan aya za a ga malamai da dama sun yi bayani akan amfanin itatuwa, amfanin tsirrai da kuma makamantan abubuwa da ya dace a wanda bai da lafiya ya amfani da su. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba ya sani. Wa da wannan nabi sallam, hakika annabi ya yi magani alaihi salatu wassalam. Saboda haka magani za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da yake da alaka da magani ko a ce magunguna. Kuma dalilin da ya sa ma na ci gaba da kawo muku irin abubuwa da na sani da yake da alaka da magani shine annabi ya ce balligh walau aya, ka isar da saƙona koda da aya ne. To tunda annabi ya ce wa karta da annabi sallam, hakika annabi ya yi magani, to sai ma ga ya kamata a ce mu ma tunda ya yi magani mu yi magani kuma mu isar da ma mutane cewa lallai ana yin magani. To da haka a taƙaice maganin da za mu yi magana a kansa yanzu, magani da yake da alaƙa da aljanu. Maganin aljanu ne za mu bayar da shi alfarma annabi alaihi salatu wasalam. Na farko dai, in mutum aljani ya same shi, zai iya samun garin habbatu sauda da garin zaitun da hantiti, sai a haɗa su wuri ɗaya a daka su, sai a yi hayaƙi turare na wuta. Idan mutum bai da lafiya kenan. Idan Allah da za a samu sauƙi idan aka samu garin habbatu sauda, garin zaitun. A wani lokacin ma ana samun na shajaratu maryam da bakur maryam a haɗa da wasu itatuwa da ƙila mai yiwuwa ma za su ƙara wa maganin ƙarfi a yi amfani da su. Mai son ƙarin bayani da ya iya tuntuɓar mu a ainihin lambobin da muke sa a editing. Sannan bayan haka akwai magani da yake da alaƙa da maganin jeji, shine kamar kansa. Kansa, kamar yadda malamai da suka yi bincike akan ɓangaren watan ciwon kansa suka ce wani irin ciwo ne mai matuƙan matsala. Za ga wani lokacin in kansa ta samu mutum, wani jikinsa ya huje, yana ta ruwa da wari da sauransu. To ga ingantaccen maganin kansa ga wanda yake son ya gwada. A samu sassaƙen a kanya da kuma na hannu da sassaƙen watan ainihin taura da kuma da sassaƙen tsamiya da ganyen tsada da ganyen sabara da gululun sabara ɗin, sai a dake su, sai a haɗa su a sha da nono. To insha Allah wanda yake da ciwo na kansa, insha Allah ciwon nan za a ga yayi sauƙi. Kuma in aka ga dama domin ƙara masa ƙarfi ma za a iya samun sauyar ƙwanariya da kuma sauyoyi Idan mutum yana buƙatar haɗaɗɗe a wajenmu, zai iya biyo mu a wannan tasha na Media TV, ya ɗauki number mu a ainihin number da muke sa a editing. Insha Allah mana ana iya samun cikakken maganin kansa haɗaɗɗe a wajenmu. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Sunana Muhammad Awal Abdullahi, kamar yadda aka sani, wanda aka sani da Mai Nasiha, mai fassara mafarki a gidan talabijin na Tauraruwa TV. Ranar Talata ƙarfe 8 na dare, na Asabar ana maimaita ƙarfe 3 na yamma. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.